Amma inda gaske ne dama ba ka da ɗabi'u, to kakka yi dibin dan kana da karatu, kakka yi dibin dan kana wa'azi, munanan ɗabi'unka za su iya sa wato ka zama wani abu ko mutane su karɓi ka. Ɗan adam, musamman musulmi, ana zancen musulmi, to musulmi ɗabi'u ne, ɗabi'u ne. Wanda yake da ɗabi'u yake aikata musulunci a aikace, ya yi musulmin da wato kullum shi sai ya sauke Ƙur'ani amma babu aiki da Ƙur'ani. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, idan mun duba a wajen auratayya, manzon Allah ya kwaɗaitar da mu cewa mu ɗora ƙulla auratayya da mutum mai addini. Ko ya ce mai karatu ne? Ya ce mu ɗora ba da aure ga liman, ko wanda ya sauke Ƙur'ani, ko wanda ya haddace? A'a, cewa mai addini. Waye mai addini? Mai aikata addini, mai ɗabi'u a aikace, shine mutumin aure, kuma shine wanda in aka aura ba a yin ladama. Amma a iya samun mutum ga karatu, masha Allah, in dai a buɗe baki a yi karatu ne, to akwai karatu. Amma in waye ishi ishi ya kuma ma wani mugun abu, wallahi sai ka yi dibin, to shi wannan wai da gaske ka ko dai fir'auna ne? Sai kama dibin wai da gaske wai karatun nan wai shine mai yin karatun nan.